Kwai cikin ƙaya, babi na 38. Amin afuwa, 37 ya kamata in tashi, littafi na biyu, babi na farko, amma na sanya a 36. Na san idan kuna biye da mu za ku gane abin da nake nufi kuma za ku gane inda ya dosa. 38 sai kasance book 2 ne, babi na biyu. Bismillahirrahmanirrahim.
Ko da na fito daga ɗakin, sai da na huta a falon saboda yadda zuciyata ke mutsu mutsu a cikin ƙirjina. Ina matuƙar mamakin wannan al'amari da ke yawan faruwa tsakanina da mutumin nan. Na kuma rasa wasan tankara da maganar halin da nake tsintar kaina a kansa, ko zan samu fashin bakin sabanin yadda zuciyata ke kissa mamin. Ni dai na san ba tsoronsa nake ba, to menene dalili? Wannan amsar nake nema mai bani. Gwiwa a sage na ja kafafuwana na fice daga sashin zuwa harabar gidan. Yanzu ma dai ban samu ko ɗaya daga cikin su Anta Amila ba, gashi bani da namban kowa a cikin su, dole na sake neman guri na zauna inda babu yawan hayaniyar mutane. Sai jefi jefi nakan dan ga sun gitta ne. Yanda Jawad ya nuna halin ko in kula da ganin na Bilkisu, ba za ka taɓa tunanin ya ma santa ba, sai dai har ta fice daga ɗakin yana kallon ta ne ta wutsiyar ido. A can ƙasan zuciyarsa na raya masa, ita kuma me ya kawo ta nan? Sai dai a fili ba za ka taɓa fahimtar komai ba. Zama ya a saman yar durowar da ke farkon shigowar ɗakin, cikin girmamawa ya gaisa da iyayensa. Suka yi masa gaisuwar ta'aziyya tare da jero addu'ar neman gafara ga mamacin, har suka ci gaba da ɗan tattaunawa akan rasuwar wadda ta ja su tunowa da rasuwar mahaifin Jawad shi ma da batan mahaifiyarsa. Haɗiyar zuciya kawai Jawad yake faman, amma bakinsa ya kasa furta komai. Daga ƙarshe ma sai ya miƙe yana faɗa musu zai je ya ɗan kwanta, Gimba zai kawo masa abincin da za su ci. Ba su hana shi tafiya ba don yanayinsa ya nuna yana buƙatar hutun sosai. Sai kusan ƙarfe 5 na hangi Mam suna gaisawa da wasu gungun baƙi da suka zo musu gaisuwa. Da sauri na miƙe na nufe ta kar ta sake ɓace min, dan matuƙar gajiya na gaji da zaman ni kaɗai. Dan ma na ɗan yi chatting da su Rebecca ne a group ɗin da muka buɗe, ya mu biyar kawai na rage kaɗaici. Daga gefe na tsaya har ta gama gaisuwar da mutane suka tafi kafin na ƙara so gare ta. Gaida ta na yi. Na fara yi a ɗarare. Tunda na san bani da wata fawa a gare ta, amma a mamaki na sai ji ta amsa har da tambaya ta ina na shiga tun ɗazun bata ganni ba. Mun san ya ratsa zuciya ta kasancewa ta marainiya, ina matuƙar buƙatar kulawar mahaifiya ko da kaɗan ne. Rashin samun kuma na saka ni a kunci sosai, sai dai ina ƙoƙarin shanyewa, ba kowa ke fahimtar hakan ba. Cikin girmamawa na bata amsar tambayar ta, sai ta bani umarni akan mu je ciki na ci abinci. Ban sake saka shi a ido na ba har zuwa dare bayan sallar isha'i da muka fito domin tafiya gida. Kiri da muzu Amula da Anti Shahuda suke ta ƙoƙarin zamewa haɗa tafiya da ni, duk da ba su fito fili sun faɗa ba, na fahimci haka da kaina. Dan kafin na gama kintsa har sun fice daga sashin na Mama Atika. Sai tare muka fito da Mam, sai muka iske har sun tafi wai tare da yayi Salman. Ban ji haushi ba sai ma murmushi da na yi kawai. Direba ne zai tafi da Mam, don haka ni ma su zan bi dole. Mam ta tsaya gaisuwa da wasu mata da su ma za su tafi. Yan gayu ne sosai, da kallo ɗaya za ka yi musu ka fahimci naira ta zauna musu. Ni dai bayan na gaishe su jikin mota na koma na jingina kawai ina kallon su da mamakin yadda na ga Mam ta sake da su sosai. Yadda na santa da wulakanci, ko da yake masu iya magana kan ce wata gaban ta fi gaban raini ai. Zuciyata ta motsa da ƙarfi a cikin ƙirjina, hakan ya saka tsoro ziyartar raina. Ko ban faɗa ba na san hakan na nufin dodona ya kusanto wajen ko ma yana wajen. Zuwa yanzu na fara sabawa da wannan sabon al'amarin namu. Ile kuwa ina ɗago idanu a kansa na sauke, tsaye yake dan nesa da mu kaɗan, hannunsa ɗaya cikin aljihun wando, ɗayan kuma ya riƙe waya da ke kunnensa wadda ke nuna alamar yana magana da wani ne. Dan taku yake ɗaya biyu cike da natsuwa da cikar haiba. Ba kayan ɗazun ba ne a jikinsa, daga wando har rigar jikinsa na yanzu duk farare ne. Ta gefe wando na duka kafar biyu akwai ratsin dogon zare ja daga sama har ƙasa, sai a gaban rigar shi ma an yi rubutu da ja. Hasken da ke kwanyar a tsakar gidan ne ya sa ni ganin abin da aka rubuta. Sai silifas fari shi ma sosai kayan suka yi masa kyau, har na iya kasa janye idona a kansa duk da wutsulniyar da zuciyata ke yi kuwa. Haka kawai Jawad da ke waya da Jabir ya ji a jikinsa kallonsa ake kallon kuma irin na wanda ke da kaifin gani da baiwar ƙarfin ƙwarjinin idanu. Duk yanda ya so basarwa tamkar yanda ya saba, hakan sai ya gagara, dole ya fara wulƙita nasa fararen idanun ko zai samu nasarar tafko wannan mayin idan da ke neman saukar masa da gajiya. Karabkwa idanuwansa suka sauka a kanta, shi ma ƙirjinsa ya motsa alamar harbawar zuciyarsa. Tabbas ya ji a ransa ita ce ke kallonsa, amma a mamakinsa sam idanuwanta da hankalinta ba sa kansa. Karan farko da miskilancin yarinyar nan ya motsa zuciyarsa, tun ganinsa da ita na farko a airport ya fahimci miskila ce ta bugawa a jarida. Kasancewar Allah ya azurta shi da ilimin karantar halayyar ɗan adam cikin lokaci kankani. Zuwa yanzu mamakin ganinta ya bar ransa don ya kula akwai alaka tsakaninta da Kasim. Hello, hello.
Da Jabir ke ta ambata ne ya saka shi dawowa hayyacinsa, don tuni ya saki wayar da suke ya kama sabgar Bilkisu. Abin da baya yi sam a rayuwarsa, wato shiga abin da bai shafe sa ba. Ya ja siririn tsaki yana maza goshinsa da hannunsa da ya ciro daga cikin aljihu. Daidai lokacin da Bilkisu ta buɗe gaban mota ta shiga ta zauna, don mam har ta shige baya ita ma. Wani irin harɗaɗɗen murmushi ya sauke har Jabir na tambayar sa ko lafiya. Guntun tsaki ya ja yana yanke wayar ba tare da ya bashi amsa ba. Ya kuma jan wani tsakin har sau biyu yana takaicin kansa da shiga hurumin da ba nasa ba. Washe gari ban biyo su ba don ina ma barci suka fice, babu wanda ya ce a taso ni ma ko da na tashi kuku ke sanar min sun tafi. Ban ji komai ba a raina sai ma daɗi, tunda na san zuwa na ba zai ƙara komai ba ko ya hana. Hasali ma bana son zuwa.
Bayan na karya, ɗaki na koma ne wanka na shiri cikin doguwar riga ta atamfa da ta samu zaunannen ɗinki. Ba wata kwalliya ne ba, na saka turare sama-sama na fito bayan na yafa ƙaramin gyale. Kai tsaye gate na nufa wajen baba mai gadi da ke zaune shi da mai bayan fulawar gidan suna hira. Suna ganin na suka shiga gaishe ni cikin girmamawa. San bana son hakan da suke min, don kuwa ni ba kowa bace a gidan face mai cin alfarma. Sannan duk sun girme ni. Baba mai gadi ma a haifa ya haife ni. Shi ma mai bayan fulawa ko bai haifi kamata ba, na san yana da manyan 'ya'ya. Hajiya, fita zaki ne? Baba mai gadi ya katse min tunani na kaina, na girgiza masa ina murmushi. A'a baba, baba ta zan yi ba, hasali ma wajen ka na zo mu yi magana idan ban takura maka ba dan Allah. Da sauri ya ce, habu wace takura kuma? Yi maganar yana miƙewa da sauri. Babu jimawa sai gashi da farar kujera, ajiye manya gefen sa alamar na zauna. Mai bayan fulawa kuwa yi mana sallama akan zai je gida ya kai cefane. Sake gaisawa muka yi da baba mai gadi, yi min ta'aziyar rasuwar da aka yi, na ko amsa masa tare da tambayar lafiyar iyalansa. Bayan amsa min da ya maka ɗanyi shiru, tunani nake ta ina zan fara abin da ya kawo ni gare sa. Zuwa su 'yan mintuna sai dabara ta faɗo min, na yi murmushi ina sake mai da hankali na gare shi. Na kunna voice recorder don na samu damar kwashe dukkan abin da za mu tattauna, na yi nazari a tsanake a kansu. In baba dan Allah, ni ko wata tambaya ce da ni. Fuskar sa faɗaɗe da murmushi ce, Allah ya sa na sani hajiya. Murmushi na dan masa na ce, insha Allahu ina tabbacin kama sani din. Bai ce komai ba sai hankalinsa da ya maido kaina baki ɗaya, ni ma sai na sake nutsuwa sosai. Baba dan Allah, ko zaka iya tuna ranar da abin nan ya faru da Amina a gidan nan da wanda ba a san ko wane ne ba? A bazata maganar ta zo masa, don haka kawai sai ya hau tari babu shiri. A rikice na shiga masa sannu, na jawo ruwan da na fito da shi daga cikin na mika masa da sauri bayan na balla murfin. Amsa ya har hannunsa na ruwa ya kafa goran a baki babbaka, sai da ya sha kusan rabi kafin ya sauke, idanuwansa har sun kada sun yi jajir. Sai na ji tausayinsa ya kama ni, kai da ya dawo daidai shiru ne bai sake masa tambayar ba har tsawon wasu mintuna. Na sake jeho masa tambayar a karo na biyu. Yanzu kam a mamakin nawa shiru ya bai tanka min ba, sai dai yana ta yan kalle kalle tamkar mai tsoron a gamu ko wani ya ji mu. Jin bashi da niyyar bani amsa ya saka na kallon sa. A karo na uku na sake maimaita masa tambayar da sigar kwantar da kai. Di muka ji hon ɗin mota daga waje, hakan ne ya saka shi tashi da sauri ya nufi gate ɗin. Na tabbatar dama hanyar da zai gudu yake nema, sai kai na samu kaina na ƙura masa idanu ganin yadda har yanzu jikinsa ke mazarar rawa. Hancin motar Dat ne ya danno kai cikin gida. Na sauke ajiyar zuciya ina miƙewa tsaye saboda tsayawar da direba yi a saitin da nake zaune. Shi kuma Dat ya sauke gilas ɗin ɓangaren sa yana mana murmushi. Ni ma murmushin nake masa ina miƙawa na nufe sa. Da hannu ya min nuni na zo. Dole na bi motar da direba ya ja zuwa ciki inda zai yi fakin. Tare da Dat muka shige cikin falo, yana tambaya ta me yasa ban bi su man batan gida. Cikin girmamawa na bashi amsa akan sun wuce ne ina barci lokacin. Na yi zaton zai yi fada, amma sai na ji kawai yayi karamar dariya. Mun yada zango a falon ƙasa, ya bani umarnin na je na sa koko ya haɗa masa abinci mara nauyi, yunwa yake ji. Ya fita bai karya ba. Kwada na je kicin din sai ban fito ba, na zauna muka yi abu mai sauƙi wa Dat din ni da koko, don zuwa yanzu kam alhamdulillah hannu na yi masifar fadawa akan girki kala-kala na zamani. Na gargajiya ko dama bani da matsala a kansa. Inna ta riga da ta yi min wannan horon tun ban gama fahimtar muhimmancin girki ga ɗiya mace ba. Bayan mun kammala, ni ce da kaina na kawo ma Dat lokacin yana waya. Na ɗora tiren bisa tebur ɗin tsakiyar falon na jasa gabansa. Buɗe masa komai na yi tare da tsiyaya masa ruwa a kofi, sannan na koma gefe na zauna. A haka ya fara cin abincin yana ci gaba da wayarsa da ta ja shi tsayin lokaci. Sai ya zama yana cin abincin ne kawai a shiririce, don har ya kammala wayar bai ce ko kashi ɗaya ba bisa uku. Ya ijiye wayar yana maido hankalinsa gare ni. Taso mace mana ɗiyata, ladat naka ne, ni ban daɗe ma da karyawa ba fa. Cike da kulawa ya ce min, da gaske? Na langaba kai gefe ina ɗagawa alamar i. Murmushi ya ci gaba da cin abincinsa yana mana hirar da ta bani mamaki, don kuwa akan kasuwancin sa ne ya ɗauko min hira. Yana faɗa min alkhairi da kullum kamfanin sa ke samu da yadda kuɗaɗe ke shigo masa babu kakkautawa. Banda masha Allah da Allah ya ƙara sanya albarka, babu abin da nake iya cewa, dan ni kam dai ban fahimci dalilin mana labarin ba, tunda a gani na ai sirrin sa ne wannan. Ko.
A cikin 'ya'ya kuwa a gani na sai wanda ka aminta da amanarsa. Kamar ko ya karanci mai ke raina sai cewa yayi: "Kin ji ina ta baki labarin abin da bai shafe ki ba ko?" Murmushin yaƙi na ɗanyi ina kiɗa kaina, shi ma ya murmusa yana mai kai cokalin roman farfesun da ya ɗebo a bakinsa. "Kar ki ji komai a ranki Bilkisu, na yarda da ke ne kawai shi yasa, dan na fahimci ke ɗin yarinya ce mai hankali da tarin natsuwa. Sannan san baki da yawan surutu, waɗannan halayyar taki na ƙara min ƙaunar ki sosai." Murmushi yanzu kam na yi har haƙorana na bayyana, na ce, "Na gode Daddy." Ƙaramar dariya yayi yana miƙewa bayan ya ijiye kofin da ya sha ruwa. "Kin ga, bara na je na ɗan kwanta na huta, zuwa yamma sai mu tafi gidan rasuwar mu ma." Kaina na jinjina masa kawai idan ni ma tuni nake buƙatar keɓancewa, ina son yin nazari akan halin da mai gadi ya shiga akan tambayar da ne masa ɗazun kafin zuwan su Dad da ya kasa amsa mani. Ko da yamma ba mu je ko ina ba dan ban ga Dad ba sai bayan la'asar lokacin da Yaya Salim ke dawowa gidan. Harare-hararen da yake ta yi ne ya saka ni tashi na bar musu falon na koma ɗaki. Washe gari Litinin, kowa ya san tushen aiki, hakan ne ya saka ni shiri tun a farar safiya. Lokacin da na fito babu wanda ya fito a mutanen gidan. Sai kawai na sha direba ya ɗauke ni zuwa station ɗinmu, kamar yadda a yanzu da Yaya Kasim ya baya nan kullum shine ke kai ni. Na yi mamakin rashin ganin sa yau ma a ofis bayan na san ya dawo. Daga baya sai na yi tunanin ko dan dai rasuwar sance da ban san menene alakarsa da mamacin ba, don har yanzu ina mamakin ganin sa a gidan su mam din, duk da wani sashi na zuciyata na raya min shi ma dan uwansu ne, kila sun je gaisuwa ne. Daga haka ban daɗa ba ban raga ba har lokacin tashi yayi muka tashi tare muka tafi a motar Ummi, don ita daɗin ta ya bata mota yar karama tun fara aikin mu. Tun tafiyar Yaya Kasim sai ya zama direba na kawo ni da safe, ita kuma mu tafi tare, idan mun tashi sai ta ijiye ni gida ta wuce nasu gidan. Kiran da Nazifa ta yi min ne a waya suke muke amsa tare da Umman da ke tuƙi, don a amsa kuwa hands free na saka wayar yanda ita ma za ta je. Mun zo daidai shataletalen roundabout ɗin da zamu ɗauki hanyar gida. Danja traffic light ta tsaida mu, sai kwasar dariyar labarin da Nazifa ke bamu muke yi. Kusan minti 10 muna haka sai na fahimci san motocin ba sa motsawa ma. Buɗe motar ne na leƙa, hayaniyar mutane sosai ke tashi don motocin da ke tahowa a dukkanin titunan huɗu ne suka cure waje guda. Wata mata mun gumbuga ma wata. Sun saka jami'i mai bada hannu a tsakiya suna ta zabga masa masifa. Mamaki sake kama na dai dawo na zauna. Mun ci gaba da hira kusan ta minti 1, na dai sake jin abin bai zauna min a rai ba. Don wannan gosulo din ya fi kama da wanda aka hada da gangan. Gashi motoci sai sake taruwa suke yi, titin na sake cin kushewa. Ummi na ba mu Nazifa amsa, ne kuma na mai da kallo na ga miro din waje. Har yanzu dai babu alamar motsin motocin a dukkanin titin hudun da suka raba kansu. Sai na dan kalli Ummi ina ya matsa fuska, don na lura har yanzu ita ba ma ta fahimci halin da ake ciki ba. "Ummi, akwai matsala fa. Tabbas wannan cunkoson haɗa shi aka yi akan sani." Da sauri ta katse wayar tana ce ma Nazifa, "Muna zuwa." Kashe motar ta duk muka fita a hanzarce. Tabbas an haɗa shi ne da gayya, hakan ne ya saka mu fara yan duba-duba muna kutsawa tsakanin motoci domin sanin ainihin wajen da danjar take. Gaba ɗaya wajen ya hargitse sai hayaniya ke tashi. Duk yanda mai bada hannun ke son daidaita komai hakan ya gagara.
Gaba ɗaya wajen ya hargitse sai hayaniya ke tashi. Duk yanda mai bada hannun ke son daidaita komai hakan ya gagara. Ga waɗanda motar su ta gogi juna ma sun fara faɗa na shirin dambe. Babu yanda za a yi mu yi magana mu ma wani ya saurare mu don abin ya fi ƙarfin mu. Kalle-kalle na mai da hankali na wajen yi sosai ko zan samu bakin zaren. Idona ya kasa barin wata bakar mota mai bakin gilashi. Na wuce ta ya fi sau uku. Idona ya kasa barin bakar mota mai bakin gilas. Na wuce ta ya fi sau uku ina sake dawowa gare ta. Dan sai buga azababban hon mai motar yake na san a bashi hanya ya wuce, tamkar shi kadai ne ya fi kowa buƙatar titin ko son tafiya. Gilas ɗin na kwankwasa don na tabbata ko ma wane ne a ciki, shi yana kallon na waje. Ai ba a sauke ba na sake bugawa, don haka kawai nake jin wata irin jarumta da ƙarfin zuciya da ban san daga ina ta zo min ba. A fusace aka bugo murfin motar ya buge ni. Kafin na dawo daga jin zafin da na yi kawai na ji karar halbin bindiga har sau biyu, take wajen ya hargitse da ihu. Ni ma na toshe kunne na ina mai dukewa ƙasa. Mutane sai fita suke daga mota suna gudu. Masu dabara kuma na kwanciya a ƙasa tun jama'ar da suka taru suna hayaniya kowa ya kama gabansa. Wasu sai son jan ababen hawan su baya suke suna komawa da baya-baya domin ƙoƙarin barin wajen. Cikin tunanin da ya zo min daga Ubangiji na yasa ni fahimtar akwai matsala. Murfin motar da bai gama buɗuwa ba aka zuro hannu, a haka aka fara wani harbin na kalla. Da kafa na tura shi ya bugi motar, hakan ya saka hannun da ya harbin ya matse sosai. Ƙara ya saki yana sakin bindigar, ita ma ta faɗi ƙasa. Jan motar suka yi da wani irin ƙarfi duk da motocin da ke gaban su bila adadin. Tuni wajen ya sake ruɗewa, ji kake garam katam
Na haɗewar motoci, wata na bugar wata, gilasai sai fashewa suke faman yi. Waɗanda suke a motocin ba su fita ba suna ta ihu na firgita. Saura kaɗan su take min kafa ne azamar sunkuyawa na ɗauki bindigar sa da ta faɗi. Ban yi zato ko tsammanin zan iya abin da nake yunkuri ba, amma cikin amincin Ubangiji ko da na harba sai harsashin ya sauka akan tayar motar ta baya. Tangal tangal motar ta fara, hakan kuma ya sake hargitsa wajen da ihun mutane. Kuma harbin ɗayar tayar na yi, hakan ya saka motocin da ke gefenta su kuma suka bugi fitilar da ke a tsakiyar titi ta tsaya cak.
Gaba ɗayansu suka fito kuma lokaci ɗaya, dukansu sanye cikin baƙaƙen kaya, gaba ɗayansu bindiga ce a hannayensu. Hatta da wanda na buga ma hannu da ƙofa na ɗauka tashi yana tare da wata. Hannunsa da na buga sai faman jale-jale yake, tabbacin na ji masa ciwo. Da ƙarfi na ji an fisge hannuna daidai shigar ihun Ummi cikin kunne na tana faɗin "Bili har sashi." To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.